Ilimi ana ɗauke shi ta hanyar mutuwar malamai. Yan wa musulmi, mun wayi gari a yau ranar Juma'a tare da babban rishi wanda aka samu, lasiyama ta ƙoƙarin ba da kariya akan katanga ta tauhidi, ɗayanta Allah subhanahu wata'ala, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mushi. Mazalla ke cewa iya daga cikin alamun tashin kiyama za a ɗauke ilimi, za a riƙa ɗauke malaman da suke karantar da ilimin hakikatan, saboda ilimin zai kasa kashi daban-daban. Akwai wanda zai karanta amma bayyana abin yadda ya kamata kuma wani abu ne wanda yake mai zaman kanshi. Amma wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari ƙwarai, abubuwa waɗanda suka mamaye al'umma na shirka, na ba daidai ba, wanda da wahala ka ji wani ya ambace su. Wannan bawan Allah, Allah ba shi jur'a da ƙarfin zuciya wanda yake tsaya bayyana mutane al'amarin wannan, duk da zage-zagen da ake yi da habaicin da ake, duk abin da ake, amma dai abin da yake faɗi akan doron Ƙur'ani da hadisi. Da haka mazalla ke cewa ana ɗauke ilimi ta hanyar ɗauke malamai. Mazalla ce wa tazharul fitan. Yanzu idan ya zama to ana ɗauke ilimi, mi zai bayyana? Fitintinu. Haka kawai sai wani ya tara wasu mutane ya ba su wata fatawa akan halaccin jinin wani, kawai sai su kashe shi. Wanda wannan kuma iya na iya faruwa. Mutum wanda laisa bi shay, insani tafi ya takallam fi amri al'amma, mutumin da ba kowa ba a ilimi, ya riƙa magana akan manya-manyan matsaloli waɗanda za su kai zuwa ga zubar da jinin mutane, shi da kanshi bai fahimci abin yadda ya kamata ba, barantana kuma waɗanda ya ɗora a kai. Wannan kuma fitintunu da sana suna ta faruwa. Da haka mazalla ke cewa iya daga cikin alaman tashin kiyama ɗauke ilimi da bayyanan fitintinu kala-kala. Sannan kuma za a jefa baƙin rowa a cikin zukatan da yawa daga cikin mutane. Kaga mutum Allah ya mallaka mashi abin da zai iya ruhawa kanshi asiri, amma ba zai yi ba. Allah ya ba shi daman da zai iya tallafawa kanshi saboda idan ya kwanta cikin kabari ya ji hutu, amma ba zai yi ba. Sai dai ya tara, ya tara, ya tara, ya tara. Wannan baƙin rowan shine a cikin zuciyar shi. Ya mutu ya bar abubuwa ba sa lissahuwa, amma miye ma kanshi a ɓangaren da ya shahi addini? Miye ma kanshi sadaka jariya? Sai ga cewa nema ne.